Ya muka ji da wannan al'amari da ya same mu na wannan baiwa Allah, wannan hukunci da aka yanke yau. Ka wannan al'amari ya girgiza mu, ya razana mu. Mata mun shiga wani hali gaskiya yau zan ce da yawan mu mun rasa sukunin me ke mana daɗi. Lokacin da abin ya faru da yawan mu mun fito mun nema sakayya a saka ma Biliya, amma kuma sai yau da aka zo aka yanke wannan hukuncin, wallahi ni da yau tun safe jikina a mace yake. Wannan kukan da Maryam ta yi a kotun nan, kai subhanallah, wallahi ya razana ni. Ita kanta na tabbata Maryam tana da na sanin wannan aikin da ta yi. To ina ranar wannan aikin? Ina ranar wannan aikin? Na tabbata Maryam wallahi tallahi da za a bata wata damar, wallahi za ta zama wata mata ta daban. To, amma kuma hukunci ya hau kanta. Sai dai mu mata fatan Allah ya sauƙaƙa mata. Mata, kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon da na yi, wannan bidiyon ma naku ne. Mu sauƙaƙa ma kanmu, mu sauƙaƙa ma kanmu. Idan har shi fa miji goma aka ce ba uba goma ba ne, idan har muna ɗora laifi akan cewa ai mazan ne ba su da kirki, mazan ne ba su da kirki, ke fa ba bishiya ba ce. Ba wanda ya dan kwafar da ke cewa lalle sai kin zauna da har ki je ki ɗauko ma kanki abin da ba za ki iya ba. Kin ji ba ki iyawa, ki tattara ina ki ina ki tafi kafin zuciya ta kai ki ga halaka. Da kin ji ba ki iyawa, ba lallai ba tilas. Ko kuma maza, dan ya Rasulullahi, dan Allah dan Annabi, ku dinga sauƙaƙa mana. Ni har gobe ina mai goyon bayan ku yi auren ku. Allah ne ya ba ku dama, ba wanda ya isa ya ɗauke muku wannan daman. Amma idan za ku yi, kusan yadda za ku yi. Duk wannan kishin mata suna yi ne ba wai don ba su son ku ba, wallahi tallahi so ne ke sa wannan abu. Sai ku dinga sauƙaƙa mana, ku dinga duba kuna saran bakin gatarinku. Ku dinga sara ne aka ce kuna duban bakin gatarinku. Ku sauƙaƙa mana don Allah don Annabi. Kuma mata da kuke gida, ku kafe, ku tsare, ku ce wai ba wacce za ta shigo muku gida. Allah ya sa yadda jikunanmu suka saduda da wannan lamari, Allah ya sa ya kai har zuci. Duk wadda mijinta ke da dama, yake da iko zai yi, ki bar shi ya yi. Ba a kanki za ta zauna ba, wallahi tallahi kishiya da halinta take zama, kowa da halin shi yake zama. Mu yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna. Wallahi tallahi ni da yau jikina haka nan dai na wuni, gani nan ba daɗi, kuma kowa na bibi shafukan sada zumunta, mata da yawa ba su ji daɗin wannan hukuncin ba. Jikinmu ya yi sanyi sosai. Allah ya sa shi ne sanadiyan shiryanmu. Allah ya sa wannan hukunci na Maryam ya zamo mana izina.
Ai wannan kamar yadda nake maka, mu mun dogara da Allah. Abin da ya faru da ita, gwamnati ne ta kai ta kotu, doka ne ta kai ta kotu, doka ne ta bi hakkin Bilyaminu, kuma in suka ɗaukaka ƙara, wannan sun ɗaukaka ƙara tsakaninsu da gwamnati da doka. Wannan ƙaddara ne ya faɗa a kanta, kuma hakikanin gaskiya abin tausayawa ne da wanda duk irin wannan kaddara ta faɗa ba. Mu tsakaninmu da ita ɗan uwanmu ne, kuma Allah ya yi mai rasuwa, muna bin shi da addu'a, ba mu bi kowa da fatan sharri ba. Kaga tunda akwai haihuwa tsakani, dangantaka ta riga ta shiga. Don haka duk abin da muke fata yadda 'ya'yan nan Za su san dangin ubansu, za su san dangin mahaifiyarsu. Duk abin da ya shafe mu yanzu harkan iyan nan ne.
Assalamu alaikum. Yanzu na buɗe data na ga status, na ga abin da ya faru yanzu, hukuncin da aka yanka Maryam Sanda. Na yi kuka sosai, na yi kuka sosai. Wannan ba abu ba ne da za mu zage ta ba, kowa yana da tasa ƙaddara. Abin da za mu ce shine mu ce Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalarta, mu kuma Allah ya raba mu da muguwar ƙaddara, ya Allah.
Salamu alaikum, fatan kowa yana nan lafiya. Alhamdulillah, yau da an yanke wa Maryam Sanda hukunci. Menene ake cewa, kukan kuciya jawabi ne ga mata masu irin wannan halin. Ita dai yanzu shikenan ta san fate ɗinta. Allah ya ji kanshi shi kuma da rahama. Allah ya sa ita ma ya zamanto, ya ake cewa, hanyanta na shiga aljanna kenan. To, wani menene hanzari ba gudu ba. Mata masu wannan aikin, ya kamata ku gane cewa yanzu an ɗauko hukunci na gaskiya da gaskiya. Kina kashewa za mu kinkimo ki, wala duk inda kike sai mun shiga mun nemo ki. A je a kawo ki. Wannan lauya na tabbatar ya san me yake yi tunda ya yi wannan aikin. Mazan nan mu ma muna son su. Kuna kashe su ɗauki ɗaya ɗauki ɗaya, in suka ƙare mu da wa za mu yi rayuwa kenan? Yanzu ana wannan na ji an ce wata ma a Malumfashi ta kashe miji. To ina kuke so mu saka mu ne? In ba ki so ki bar gidan, masu so sai su ɗauka. Ko maƙotanki ma za ki ga kafin ki motsa ki wani kila kafin ki kai gida ma ya samu mata aure. So in ba ki so ki ba sai kin kashe ba. Mu muna so. Dan Allah a daina kashe mana mazaje. Can wurin farare sun zo suna ta jaya 'yan maza. Da wane za mu ji to? Su sun kwasa, mu nan muna nuna, ko in ce ku masu kashewa kuna nuna ba su da daraja mazan. Mu muna son su. Ku daina kashewa, ku bar mana dan girman Allah. Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya sa mu gane, Allah ya raba mu da muguwar kaddara, Allah ya raba mu da wahala. Allah kuma ya ba mu mazaje arziki na albarka.
But you know she can't compose herself when you go there. I don't know why you. It's obvious that once she sees this one, she won't get grasp on her. There's no emotion here. The man will just face it.